Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku yi mana subscribe da like da comment. Mun gode. Yau kuma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Sha'awar Shi Nake, na marubuciya Zahra Surbajo, wanda ni Mama Aslam zan gabatar muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Sha'awar Shi Nake, kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jannat Musab Dan Musa, matashiya yar kimanin shekaru 17 a duniya. Fara ce mai ɗan matsakaicin tsawo, tana da round face ɗauke da fararen idanu. Cycle masu ɗan girma da take yawan limshe su, sai ɗan madaidaicin baki da ya dace da fuskar ɗauke da fararen haƙora masu ratsa wushirya a tsakiyarsu. Kumatunta ɗauke da dimple, kyakkyawa ce ajin farko don duk inda ake so mace ta kai, Jannat Dan Musa ta kai. Ya ce ga attajirin ɗan kasuwa na Alhaji Musa Dan Musa, ɗan asalin garin Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Amma zama da yanayin kasuwancin sai ya maida shi Kano da zama a unguwar Nasarawa GRA. Alhaji Musab Dan Musa ya jima yana neman haihuwa, Allah bai bashi ba. Hakan ne saka yake ɗauko yayan uwansa yake riƙe su, wasu har ya aurar da su ma. Bayan shekaru sun ja, shi da matarsa suka fawwala wa Allah lamarinsu. Inda a ƙarshe ya amshi roƙonsu ya ba shi haihuwa, inda suka haifo Jannat wacce tun daga kanta ba su sake haihuwa ba. So da ƙauna da gata na gidan duniya babu wanda Jannat ba ta gani. Tun tasowarta har zuwa girmanta. Alhaji Musa ya fi kowa gatanta ta, shi ya sanya komai ta daidai ne, duk mai son ɓacin ransa to ya taɓo ta. Yanzu zai nuna maka kuranka kuma duk matsayinka a gunsa, ka taɓo Jannat yanzun nan za ku saɓa. Wannan kenan. Mami, yanzu a can Australia ɗin waye zai ringa goya ni? Cewar Jannat wacce ke goye a bayan mahaifiyarta kamar jinjira, don har zanin ta saka mata ɗaure ta a baya. Murmushi mami ta sannan ta ce, ai antinki za ta ringa goya ki, dan na faɗa mata bana son ki sha wuya. Anti Muniba faɗa take min, kin ga ko ai ba za ta goya ni ba. Kawai mu je hutun tare mami, inda ke ba za ta mun ba, cewar Jannat cike da shagwaɓa. Kwantar da hankalinki Jannati na, abbanki ya gargaɗe ta kuma ta ce ba za ta takura miki ba, cewar mami cikin nuna kulawa. To haka hira ta ci gaba da wakana kan hutun da Jannat za ta je gun antinta Muniba, ɗaya daga cikin yayan da abbanta ya riƙa kuma ya aurar da ita ga abokin shi da ke gudanar da harkokinsa a can ƙasar ta Australia, Alhaji Bukar. To jirgin nasu na dare ne. Jirgin nasu na dare ne. Please Muniba, ya zama na kina airport zai sauka. Kin ga bata taɓa zuwa ba sai wannan lokacin, cewar daɗin Jannat lokacin da suke waya da Muniba kan tasowar Jannat. Dadi, kar ka damu, insha Allah za mu je a isowar ta. Kar ka damu game da haka, Muniba ta bashi ansa. Ba damuwa, yanzu za mu kai ta airport, na faɗi sannan ya kashe wayar ya juyo da wuyi mami, fuskar shi babu walwala ya ce, ji nake kamar zan rasa wani sashe na jikina. Hajiya, ko kaɗan bana son tafiyar yarinyar nan. Dan dai kawai kar su ga na musu ba daidai ba ne bai sa zan bar ta tafi. In banda abin Alhaji, sati 2 ne fa kawai za ta yi, kamar yau ne za ka ga ta dawo. Cewar Hajiya cikin sigar rarrashi. Jannat ce ta fito sanye da riga da wando, kanta ba kallabi, sai gashin ta ta ɗaure da riban ya sauka har gadon bayanta. Ba mai kallon ta ya ɗauka Bahaushiya ce, dan ta fi kala da Turawa, kyakkyawa ajin farko. Cikin takunta na burgewa ta iso gaban iyayen nata ta ce a shagwaɓe, Dad, time is going fa, ka san by 3 zan yi catching flight, akwai buƙatar in isa airport yanzu. Ba musu suka miƙe su duka suka mara mata baya don tuni komai nata an sa a mota. Suna shiga mota, direba ya ja suka fice zuwa airport. Sai hira suke a mota kamar kar su rabu. Isowar su ta dai da fara kiran fasinjoji, don haka ba su wani jima ba tare ba suka sallama tana tafi tana waigen su suna ɗagawa juna hannu har ta ɓace musu. Su daɗi na nan tsaye jirgin su Jannat ya tashi sosai, kewarta ta mamaye zuciyarsu da kuma jikinsu, fatan sauka lafiya suka mata sannan suka dawo gida. Da haka suka isa gidan kowa jiki a sanye yana kewar Jannat wanda suka alakanta haka da wayyo rayuwa. Awanni 2 da tashin jirgin ba tare da an san musabbabin faruwar matsalar ba ya kama da wuta tun daga sama har durowarsa ƙasa, inda ya faɗo a wani ƙaramin ƙauye da ke yankin ƙasar Ethiopia ya raunata mutane da dama mazauna ƙauyen. Motocin agajin gaggawa ne suka iso gurin, inda aka yi ta ƙoƙarin kashe wutar, sai dai kafatanin jama'a da ke cikin jirgin babu wanda ya fita da rai, ciki ko har da Jannat. Sai wata matashiya wacce ba a cikin jirgin take ba, hatsarin ne ya ritsa da ita, bata mutu ba sai dai ta ƙone sosai. Ita ko Jannat tuni rai yayi halinsa. Tashin hankali za a sa masa rana. A tsaye suke shi da Muniba a airport domin tarbar Jannat wacce awa 6 kenan da tasowarta. Diye sun kusa sauka na san in dai ba transit aka samu ba.
Aka musu ba. Cewa Muniba tana kallon mijin nata Alhaji Bukar. Murmushi ya sannan ce, "Insha Allah ta kusa isowa, saboda kin ga sanarwar da ake yi na a loudspeaker airport ɗin ta sa ya shiru, bai ƙarasa faɗin abin da yake son faɗi ba. Hatsari ake faɗi. A gigice suka yi kan kallon TV da ke nuna labarai na CNN. Sai hoton passport na Jannat da ke yawo a allon TV ɗin, mai sanarwa kuma na faɗin cikin harshen Turanci. Jirgi mai lamba KL 500 ya taso daga Najeriya ya samu hatsari akan hanyar sa isowa Australia, inda fasinjojin cikinsa da matuƙa da ma'aikatansa ba a sami mai rai ba sai mutum ɗaya mai suna Janar Musab Dan Musa. Tana can a babban asibiti da ke babban birnin Ethiopia, wato birnin Addis Ababa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce kalmar da ke fita daga bakunansu. A gigice suka yi sashin mahukuntan airport ɗin, inda Alhaji Bukar ya nemi shetar jirgin 'yan kasuwa, wato private jet, da zai kai su Ethiopia yanzu yanzu. Ba sha wuyar samun ba, abinka da mutane na abinka da batu ne na naira. Cikin abin da bai wuce awa guda ba aka ba jirgin izinin tashi. Wayyo Muniba kuka take kamar idanunta za su faɗo. Alhaji Bukar ke tausarta. A Najeriya ko daga Daɗi har Mami jikinsu babu kuzari, don haka kowa ɗakin shi ya wuce ya kwanta don sun rasa me yake masa daɗi. Sai gabansu da yake yawan faɗuwa, wanda Daɗi ya alakanta haka da rashin son rabuwa da Jannat ɗinsa. Kashe wayoyinsu suka yi idan su samu sukunin yin bacci. Sai bayan sallar magariba ne Daɗi ya kunna wayoyinsa, inda ya ga saƙonni wanda ya ga mafi yawa na jaje ne da ya rasa gane kansu. Wayar shi ta shiga ruri, wani aminin sa ne kira shi, da hanzari ya ɗaga. Bayan sun gaisa ne yake ce masa, "Ashe abin da ya faru kenan, tun ɗazun nake neman wayar kan maka barka gami da jaje, amma kuma wayar a kashe." Cikin rashin fahimta Daɗi ya ce, "Alhaji Aminu, duk ka sa ni a duhu, wai me ke faruwa? Ni fa ban san me ake ta jajanta min ba. Ka kunna TV yanzu nan ka kamo CNN," cewar abokin na Daɗi cikin yanayi na tausayawa. Jikin Daɗi har rawa yake yi ya yi abin da ya umarce shi. Hoton Jannat ɗin shi yake yawo as only survivor da ta fita a cikin jirgi da ta shiga ɗazun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita ce kalmar da Daɗi yake faɗi yayin da wani gumi mai zafi ya shiga karyo masa. Shigowar Mami a gigice ne yasa ya ɗago ido yana kallon ta. Bakin shi har rawa yake wajen faɗi, "Kin gani ko Hajiya? Kin ga abin da ya samu Jannati na ko? Shi yasa ya bana son ta nesa da ni." Ya kasa ƙarasa maganar sakamakon tarin da ya fara, jini na biyo bakin sa, ya dafa gefen zuciyarsa. Cikin kuka Hajiya ta riƙe shi tana faɗi, "Godiya za ka yi wa Allah da ta rayu. Alhaji, ka kwantar da hankalinka don Allah. Jannati na ta faɗo daga sama shine ke tunanin hankalina zai kwanta. Ko bata mutu ba, kira min manaja a shirin tafiya ta Ethiopia yanzu nan ta kowane hali." Da ƙyar yake magana. Likitan Hajiya ta fara kira saboda gudun ita Jannat bata rasa ranta ba, shi ya rasa nasa ran, dan ta ga ba ta lafiyarsa yake yi ba. Ba jima ba likitan nasa ya iso, inda ya fara da bashi taimakon gaggawa. "Alhaji, akwai buƙatar kwanta ka huta don zuciyarka ta huta ita ma, dan ka samu heart attack." "Ba zai yi kwanta ba doctor, Ethiopia zan tafi yanzu na haka. Ya dace ta yi hatsari a jirgi kuma a can aka admitting ɗinta. She survivor, Alhaji. Ina ga godiya za ka yi wa Allah akan haka, kuma na san duk kulawa da ta dace ita za a bata a can ɗin. Ka bari a kula da taka lafiyar first, idan ya so zuwa gobe sai ka tafi." Da ƙyar Daɗi ya amince da a kula da shi ɗin, don gabaki ɗaya hankalin shi na kan Jannatinsa. Duk abin da ya dace shi likitan ya masa, sannan ya bashi magunguna, wanda tun kafin ya bar gurin Daɗin ma bacci ya ɗauke shi. Mami sai lokacin ta samu sukunin fashewa da kuka, don dama ta daure ne kawai kar ta ƙara jefa Alhaji a cikin damuwa. Ko a wani hali Jannat ɗinta take yanzu oho. Allah ta ɗauro ta fara nafila tana roƙon Allah ya tsare mata Jannatinta. To a can kuwa Muniba da mijinta sun isa ƙasar Ethiopia lafiya, inda ba su wani sha wuya ba aka sada su da asibitin da Jannat take da sauran gawawwakin fasinjojin. ICU aka sa Jannat. Da haka jira suka yi tukunna na wasu awanni kamun a ba su damar shiga. Addu'a babu irin wacce ba sa yi tare da fatan ganin ta cikin kyakkyawan yanayi. Lokacin da aka ba su damar ganin ta, Muniba har gudu take wajen son ganin Jannat. Iso aka musu akan gadon da take. Kare ya ci ƙarfin Muniba lokacin da ta yi arba da Jannat kwance tsakanin mutuwa da rayuwa, ko kamar da ba a ganewa saboda ƙonewar da ta yi a fuska. Oxygen nake taimakawa numfashinta. Zamewa Muniba ta yi a ƙasa ta durƙusa tana kuka kamar wacce aka ce ta ɗago. Taraf idanunta ya sauka akan ƙafafun Jannat ɗin. Da sauri ta miƙe tsaye tana bin ƙafar da kallo. Bakinta har rawa yake wajen faɗin, "Wannan ba Jannat bace ba, wannan ba Jannat bace ba. Jannat babu cindo a ƙafarta," take faɗi cikin ƙaraji tana ƙara binta da kallo. A gigice Alhaji Bukar ya kama Muniba yana faɗi, "Mun shiga uku Muniba, in ya tabbata Jannat ta mutu." Likitan da ke tsaye a kansu ne fara yi musu bayani cikin harshen Turanci. Jannat na buƙatar agajin gaggawa in ana so ta rayu, don zuciya ta kanta ta.
Akwai buƙatar a yi mata dashen zuciya idan har akwai damar yin hakan bayan wayannan manyan raunuka da ke buƙatar kulawa ta musamman. Cikin ƙaraji Muniba ke faɗi masa, "Wannan ba Jannat bace ba, ba ita bace ba." To sai likita ya firgita da cin cewa ba ita bace ba. Gashi Muniba kuka take kawai kamar ranta zai fita. Ta ki tsaya ma ta masa cikakken bayani. Gadon da ke gaban na Jannat ɗin ne mara lafiya kai ta fara tari, da sauri suka kai duban su kanta. Da wani mahaukacin gudu Muniba ta ƙarasa cikin gadon tana faɗin, "Jannatin baba." Tana ƙarasa ta kamo hannunta tana kuka. Da sauri mijinta da likita suka ƙarasa wajen gadon, inda likita ya ce, "Ita ce wannan?" "Ita ce doctor, ita ce wannan. Mu kuma an kama da ita nan a matsayin victim na mazauna yankin da jirgin ya faɗi ne, wanda akasarin su baƙin haure ne suke ƙarasa rayuwarta. Ashe mistake akai," cewar likita yana sake binciko bayananta a cikin kwamfutar gaban shi. Daga Muniba har mijinta farkuwa suka akan Jannat, suna kiran sunanta amma bata ma san suna yi ba. Likita ne ya katse su da cewa, "Sai dai ku yi haƙuri dai, yanayinta ya fi na waccan muni. Ita a can ma an ɗauka ta mutu. Kawo su nan ne shi ne ya sa ta farko. Sai dai binciken nan ba za ta wuce 24 hours ba za ta mutu. Saboda komai na jikinta ya daina aiki, sai zuciyarta ce kawai ke da amfani." Ya tashin hankali sun shige shi. Muniba sunan Allah kawai take kira dan ji take kamar za ta mutu saboda ɗacin da zuciyarta ke mata. Shi ko Alhaji Bukar tuni ya tafi tunanin mafita wacce kuma ya samo ta zartarwar kawai ya rage. A tsanake ce da Muniba ta tashi za su yi magana, ba musu ta yi abin da ya buƙata. Ta suka yi harabar asibitin bayan sun roƙi alfarmar likita kan ya jirace su su dawo. "Muniba, mafita ce na samo game da wannan ƙaddara da ta faɗa mana. Sanin kanki ne Alhaji ba zai jure rashin Jannat ba. Haka ita ma Hajiya, right? Haka ita ma Hajiya, right?" Natsuwar ta tattaro guda guri guda sannan ta ce, "Haka ne da good. To kin ga dole ne mu yi taimako yanzu, mu jefi tsuntsu da dutse ɗaya. Idan har ya tabbata Jannat ta mutu, to dole a cire zuciyarta a dasa yarinyar nan ta gefenta. Sannan ya zama mana wajibi mu saki kuɗi a yi wa yarinyar plastic surgery, a maida kamanninta sak da Jannat. Bayan ta samu sauƙi mu sanar da ita da taimakon da za ta yi mana. Idan tana da iyaye, da zarar ta kammala ta yi tafiya ta. Idan kuma ya zama na ba ta da su, sai ta maye mana gurbin Jannat. Amma kiyaye kika gani." Ko kaɗan Muniba bata ja akan batun namijin nata ba, don haka shi ne mafi sauƙi da za su kwantar da hankalin daɗi. Bayan dogon bayani da rarrashi, da ƙyar likitoci suka amince da batun su, sosai suke murna. Yadda Allah ya so haka ake yi. Jannat bata wuce awannin da likitoci suka ɗiba mata ba ta ce gagarin kuna. Muniba ta yi kuka kamar ta haɗiye zuciya. Cikin abin da bai wuce awanni 10 ba aka gama dasa zuciyar Jannat a jikin wannan mara lafiya cikin ƙwarewa da sanin makamar aiki aka yi komai aka gama. Duk wata ƙofa da za ta bayyana ainihin abin da ya faru sai da Alhaji Bukar ya rufe ta. Muniba ko kallon gawar Jannat da ta shi ya mai da ita wata susu, gabaki ɗaya hankalinta ya bar jikinta. Sosai likitoci suka koma kan sabuwar Jannat ɗin suna bata kulawa da ta dace, inda nan da awanni 2 ake sa ran farfaɗowarta. To a can gidan Najeriya kuwa Alhaji sai cikin dare ya farka, kuma jikin nashi da sauƙi, don haka ƙosawa ya gari ya waye ya bar ƙasar. Sai kiran lambar su Muniba yake bata zuwa, haka ne yasa hankalin shi duk bai kwanta. Maganar shi manajan shi ne ya tanadar masa komai na tafiyar tashi, wayewar gari kawai suke jira. Wannan kenan. To sai Alhaji ya tsara likitoci abin da yake so su faɗa wa mahaifin Jannat idan ya iso. Kamar yadda aka faɗi haka ce ta faru, sabuwar Jannat ta farka, sai kalmar shahada take maimaita, raunukan jikinta ne suka saka ta kasa miƙewa zaune. Shiru suka suna kallon ta, idanunta a rufe ta kasa buɗewa, sai ajiyar zuciya take akai akai. Ofis likita ya kira su inda ya fara musu bayani. "Aiki yayi kyau, ina taya ku murna. Abu na gaba shine ɗabi'unta da tunaninta zai koma irin na waccan da ta mutu. Zuwa tsawon wani lokaci kamin brain ɗinta ta saba da baƙuwar zuciya ta dawo ta ainihi. Wannan plastic surgery na mai da kamanninta irin na wacce ta mutu, za mu shiga da ita da ƙarfe 5 na yamma. Ina muku fata alkhairi." "Mun gode likita, Allah ya yi don Allah a yi duk mai yiwuwa a yi akan lokaci, don mun san Alhaji wato mahaifinta yana hanyar zuwa ƙasar nan. Please doctor," cewar Muniba tana share hawaye. Sannan doctor, don Allah a kula da kyawu, kar a bar wata alama da za ta nuna ba ita bace ba. Ai komai sak da sak, cewar Alhaji Bukar cikin yanayi na damuwa. Da gawar wancan Jannat ɗin za mu yi amfani, kuma insha Allah ba za a samu matsala ba. Allah ya ga nufin mu zai taimake mu, cewar likita yana murmushi. Kamar yadda likita ya faɗi haka ce ta faru, ƙarfe 5 aka shiga da ita surgery ɗin, inda Muniba da mijinta suka duƙufa da addu'a da fatan nasara. An shiga da ita kenan mahaifinta wato Alhaji Musab da Mami suka iso. Gaba ɗayansu a firgice suke, don ko lura da Muniba da ke tsaye ba su yi ba, sai da Muniba ta kamo Mami Shi kuma Alhaji Bukar ya kamo aminin nasa. Muniba, kin ga kaddara ko? Sai neman ku muke a waya, ashe ku tuni kun zo. Ku sun bar ku kun ganta? Ya jikin nata? Daga sai tana raye, cewar mami cikin kuka. Rungume ta Muniba ta, ita ma tana kuka sosai sosai iyayen nasu ya kama ta. Yau in suka san jannatin su ta mutu ya za su yi? A sanyaye ta ce, jiki da sauƙi kamar yanzu ma sun shiga da ita surgery ne na raunuka da ta ji. Ku kwantar da hankalinku. Sai a lokacin Daddy ya iya magana, inda ya ce jikin shi na rawa. Ta ji ciwo sosai ko Muniba? Wayyo jannati na. Yi magana hawaye na biyu idanunsa. Kwantar da hankalinka Alhaji, ta yi ciwo amma ba sosai ba, ya kamata ka natsu ka san condition ɗinka kai ma fa, cewa Alhaji Bukar. Nan dai suka yi jigum, kowa da tunaninsa a ransa, har zuwa lokacin da aka fito da ita zuwa ɗakin da aka kwantar da ita. Wanda suka bi su a baya ba su bar su sun shiga ba, inda suka shaida musu sai nan da awanni 3 tukunna za su samu damar ganin ta. Alhaji, mu je mu yi sallah mu samu abinci mu ci, ina ga zai fi kamun lokaci da suka ɗiba na ganin ta ya cika. Alhaji Bukar ya shawarce su. Ba musu suka nufi inda aka tanada domin yin sallar su da Allah suka fara ramuwar sallah. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Mai sauraro, assalamu alaikum.